Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Kowa daga cikin mutanen wannan gari suna ƙoƙarin shigewa gida. Da yawa daga cikinsu sun ma shige cikin gida, wasu kuma sun ɗan yi nisa da gida kaɗan. Sannan wani kaso daga cikinsu mai ɗan tsoka-tsoka suna tsaye a bakin ƙofar gidansu. Lokacin magariba ta kusa, hazo ya ɓoye da yawa daga cikin kasan jan hasken ranar nan. Zeriya na Mushkal Alkanana sun shige ciki sun leƙo ta windo suna kallon waje. Amma ita Rukunana ta tsaya a bakin ƙofa. Hannunta ɗaya a ƙofa, ɗaya kuma yana waje. Yayin da hasken rana ya kasance saura ɗan kaɗan, sai wa'innan mutane suka ƙara jin rugugin da suka ji ɗazu. Amma kuma abin mamaki shine bayan sun ji wannan rugugi sai suka ji ko ina ya tsaya tsit. Babu sauran motsi, babu kuma magana. Gaba ɗaya gari ya yi shiru, ya yi tsit. Hanyoyi babu kowa a kai. Mutane sun yi tsit suna kallo, tare da kuma kasa kunne ko za su ji in ba su gani ba. Sai da aka kai tsawon wurin mintuna 30 babu alamar wani motsi, kuma hasken rana a lokacin ya disashe baki ɗaya, ba a ganin komai. Bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci sai maƙota suka fara ƙwalla maƙota 'yan uwansu kira. Suna tambaya ko kun ga wani abu a nan wurin? Nan take da surutu da kira ya turnuƙe wannan ƙauye. Suna tambayar juna ko sun ga wani abu. Har wasu daga cikinsu suka fara tunanin ko yanayi ne kawai ko kuma tsawa ce da makamancin haka. Can bayan wani lokaci wani mutumi daga cikin mutanen wannan ƙauye ya ƙwalla kira ya ce shi zai fita ya ga me ke faruwa. Saboda haka sai mutumin ne ya sauri ya shiga gida ya ɗauki fitila, domin hazon ya kasance ya rufe ko'ina, musamman ma da daren nan ya gabato. Don haka mutumin ne ya buɗe ƙofar gidansa sai ya sa ƙafar dama ta ɗan jima kaɗan ya ji shiru, sannan sai ya fito. Da fitowarsa ya ɗaga fitilarsa daidai saitin fuskarsa, ya tura hannunsa gaba yana tafiya sannu-sannu domin baya ganin gabansa. Sai ya ɗan yi tafiya ya hau kan hanya da ta raba tsakanin gidaje. Sai ya bi hannunsa na dama yana ɗan tafiya ya miƙe kan wannan hanya. Ya ɗan yi nesa da gida kaɗan. Duka maƙotan da ya wuce suna zazzaune a bakin wundunansu suna hango wucewarsa, amma ba sa ganinsa. Kawai sai dai su hango hasken fitilarsa a cikin wannan hazo a kan wannan hanya. Ya zo ya wuce ta ƙofar windonsu. Hasken yana tafiya sannu-sannu, ta nan suke gane ya zo ya wuce ta ƙofar gidansu. Wasu ma daga cikinsu suna ƙwala mai kira yana amsawa. Da ya ɗan yi tafiya ba laifi tsawon wani lokaci sai ya samu wuri ya tsaya, domin kuwa ya hango wani abu a cikin wannan hazo ta gabansa. Amma da ya tsaya ya nazari sosai, ya hanga ya hanga, sai ya gano cewa a'a, ashe hazo ne dai, ba abin da ya hango. Sai ya ce a ransa, kai, wannan abin wai anya kuwa, anya wai wannan halittu ne kuwa? Sai ya juya zai tafi. Har ya juya ya kamo hanya ya sauke fitilan ma yana ɗan tafiya da ƙwarin gwiwansa, domin a lokacin baya tunanin komai. Kwatsam sai aka fisge sa aka yi sama da shi, yana ihu yana ihu, tun ana jiyo ihunsa har aka daina jin ihunsa. Domin kuwa ya lulaƙa can sama, shi kansa a lokacin ya saddaƙar kawai. Hankalin mutane ya tashi domin babu wanda bai ji wannan ihu ba, domin ihun nan ya rikita su sosai. Kowa hankalinsa ya tashi, wasu suna ƙwala mai kira suna wane, wane kana ina? Wasu kuma suna ta koma da baya da baya, wasu kuma suna ƙara ƙanƙame gidansu suna rufewa. Zeriya na Mushkal Alkanana gaba ɗaya hankalinta ya tashi tare da yaranta da kuma Rukunana wato Kishiran. Sai dai shi Kishiran hankalinsa ba asalin tashi ya yi ba, kawai dai yana fakewa ne da shi mace ne. Can ba a jima ba gaba ɗaya cikin wannan hazo dariya ta fara bayyana. Suka fara jin dariya kala-kala tana fitowa daga cikin wannan hazo, kuma dariya mai ban tsoro. Ba a jima ba sai fuskoki suka fara bayyana a cikin wannan hazo.
Su mutane suna hango su daga windunansu. Fuskoki ne abin tsoro masu yawo a cikin wannan hazo. Ba a ganin wuyansu, ba a ganin jiki, kuma ba a ganin ƙafafuwansu. Kawai dai ana hango fuskoki suna yawo a cikin wannan hazo. Wasu daga cikin fuskokin ma suna dannowa windunan mutane, sai mutane su koma da baya a firgice. Kusan ma dai za ka iya cewa windunan suna neman hanyar da za su shigo ne cikin wannan gida. Kishiran yana hango su sai ce a ransa, a'a, wayannan ya aka yi suka gano wannan nahiya kuma? Wayannan ai zumratin ne, akwai matsala babba. Waɗannan su jini ma suke sha kai tsaye ai. Wasu ma daga cikinsu suna cin naman mutum. Idan na tuna da kyau suna iya shiga jikin mutum amma kuma ba sa iya shiga jikin wani abu kamar bango ko ƙofa da sauransu. Domin su ba asalin aljanu ba ne ba, su halittun hasken zumra ne. Gaba ɗaya sai idan an sarrafa hasken zumra ne ta mummuna hanya wa'innan suke bayyana. Kusan ma yawanci wa'inda suke iya fitar da wa'innan halittu sai sun kasance manya-manyan masu sarrafa hasken zumra ne kaɗai suke iya samar da zumratin. Kuma suna da matsala babba guda ɗaya. Gaba ɗayansu komai yawansu to mutum ɗaya suke yi wa biyayya wanda ya samar da su. Kadda ya abin da nake tsoro ne ya faru. Kadda an samu sarkin hasken zumra. Kadda ya ai rashin sa'a sarkin hasken zumran nan mugu ne. Kadda shi ya samar da su. Ya kamata dai gaskiya in je in ji bayani. Ya kamata in koma gida gaskiya domin in ji bayani. To sai dai ya zai da mutanen nan? Domin an bar su da wa'innan abubuwan fa kashe su za su yi. Gaskiya. Sannan bacin haka ya kamata in sani cewa ko wa'innan halittu sun kai har wancan babban birni na wannan gari. Idan aka ci sa'a iya wannan ƙauye ne kawai suka dama. Idan kuma aka rashin sa'a har da wancan babban birni yanzu haka ƙila suna can suna kashe mutane. Yanzu abin da zan yi ya kamata in taimaka wa wa'innan mutanen. Sai ɗan yi shiru yana tunani can sai aka katse shi. Rukunana, Rukunana, na ce ki matsa daga wurin windan nan. Me nesa da windunan nan, abin nan fa za su iya shigowa, cewar Zeriyana. Sai Kishiran ya matsa ya ce, to babu matsala, mu koma baya. Sai kamar yana tattaro ragowar yaran yana matsar da su baya. Yana yi yana tuna yadda zai warware wannan matsalar gaba ɗaya. Dan shi niyyarsa yana so ya taimaka wa wa'innan mutanen sannan ya bi gida. Amma kafin ya bi ta gida ya fi so ya biya ta wannan babban birni ya gani ya lamarinsa yake. Can ba a jima ba sai ya tuna da wata dabara. A lokacin wuraren ƙarfe 8 na dare ne zuwa 9. Mutane suna cikin gidajensu a ɗimauce. Wasu suna ƙwala ihu na tsoro, yara na kuka, halittu a wajen gidajensu suna kai kawo. Sai Kishiran ya dubi Zeriyana ya ce da ita, bari shiga banɗaki in fito. Gaba ɗaya tsoro ma ya kaɗa min cikina. Zeriyana ta girgiza kanta ta ce to a tsorace. Sai Kishiran ya yi sauri ya basu ya tafi cikin banɗaki. Yana shiga banɗaki sai idonsa ya kawo hasken zumra. Yana kawo hasken zumra sai ya juya. Yana juyawa to a cikin juyawan ne sai wata rukunana ta bayyana ta hasken zumra yadda ka san wancan rukunana. Ya faɗi wasu kalmomi daga harshe nasa yana faɗa sai wannan rukunanan ta ɗan fara motsi da ruwa tana ɗan motsi a cikin banɗaki kamar dai tana ciki dama. Shi kuma sai ya zama Kishiran ɗinsa sarai ya kuma murɗa yatsansa gaba ɗaya kayansa na yaƙi ya bayyana. A gefensa akwai wani ƙaho wanda ya saba busawa. Sai Kishiran ya yi tsalle ya fita ta saman rufin wannan gidan, kuma jikin nasa ya bi ta wannan rufin amma kuma rufin nan bai rushe ba. Domin kuwa a lokacin a jikin Kishiran akwai ɗan hasken zumra. Yana fita waje lulaƙa can sama da sauri a cikin duniyarsa ta sauri. Sai ya ɗauki wannan ƙaho nasa ya busa sa. Wannan busa ta ƙaho ta mamaye ko'ina a cikin wannan ƙauye. Dukkan kuma wanda ya ji ta da kunnensa a take sai ya faɗi ya yi bacci. Yadda ka san gawawwaki a cikin gidajensu. Gaba ɗaya kowa ya faɗi yadda ka san mushe yana ta bacci. Sai ya ƙara busa wannan ƙaho Yana busa wannan ƙaho, gaba ɗaya hazon da yake mamaye daga wannan ƙauye ya washe, sai ga halittun nan sun bayyana ɓaro-ɓaro.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta su a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.